Basma, yaushe kika shigo ban sani ba?
Akwai damuwa, ba haka na saba ganin yanayinki ba.
Babu komai fa.
A iya sani na da ke, ba haka na san yanayinki ba, me ke damunki ne?
Wai Bilal ne zai ƙara aure, kuma ya faɗa min.
To, yaushe aka yi daren har gari zai waye? Akwai abin da yake faruwa dai gaskiya. Bari mu gani, na san maganin matsalarki. Kin ga wannan hoton maganin da aka yi bai-bai a jiki? Idan kika yi amfani da shi, kin yi bai-bai da duk wata matsalarki da take cikin gidan aure.
Dodar for women na mata shine mai sitirta mata.
Bye bye.
Dodar for women na mata.
Dodar for women.
Shi ne maganin dukkanin wata matsala ta?
Shi ne maganin matsalarki.
Shikenan Basma, zan gwada in gani. Idan ya so kika dawo nan da kwana 2, za ki ji labari insha Allah. Na gode sosai.
Na gode ni.
Shikenan, mu daina rufe.
Dodar for women na mata.
Sai wani murmushi kike sai ka ce an kin ga wani wannan.
Kai ma murmushin nan kake, ba wai iya ni kaɗai nake yin murmushin nan ba.
To shikenan, sai ki hana ni murmushi. Sani in kuka.
Ni na isa. Yawwa, to ga jakar. Yawwa, na ce yaya batun ƙara auren?
Ƙara aure kuma? Ina da ki, ya za a ce zan ƙara aure? Ai yanda aka gina ki ɗin nan, aka zana ki, babu yanda za a yi ƙara aure ga ki a cikin gida. Dama matsalar nan fa ɗaya ce, matsalar ki ce, kuma kin riga kin gyara ta. Wane irin ƙara aure kuma zan yi? Kin ga?
Haka ne.
Ki daina yin wata magana ƙara aure, kin ji ko?
To.
Na ce idan na fita, me kike son in taho miki da shi?
Eh, ina so ka taho min da ɗoɗar for women.
Ɗoɗar for women?
Mhm.
To shikenan. Kada ki damu. Kin same shi kin gama.
Da gaske yayana?
Da gaske.
Shikenan, sai kin dawo.
Bye bye.
Bye. Ɗoɗar for women.
Dodar for women na mata shine mai sitirta mata. Dodar for women na mata magani mai
Mu je ɗan Ningi mai magani dakta. Dakta Safiyanu ba. Ku sha maganin Dakta Safiyanu yayi, mu sha magani mu kula da lafiya daidai. A sha maganin Dakta Safiyanu Ningi. Ki zo ka zo gun dakta, lafiya ta zo. Mata maza lalle jiki sai da gyara. Da sunanka Allah kaliki makaɗaici. Kai kake bayarwa nawa gwanina. Kai kake yin kyauta ka ƙara da maimai. Rabbi na roƙe ka ka haska. Yanzu waƙa zan rera wa jarumina. Safiyanu ɗan Ningi mai magani na.
Ina masu fama da matsalar sanyi kowane iri ne? Ina masu fama da matsalar basir ko da ya yi tsiro ko kuma yana sa fitar baya? Ina masu fama da matsalar ulcer ko da ta yi chronic? Ina masu fama da matsalar hawan jini? Ina masu fama da ciwon suga wato diabetes? Ina masu fama da cututtukan da aka rasa gano kansu? Su zo su yi mana bayani a wannan guri namu mai albarka. Dr. Safiyanu Ɗan Ningi mai magani ya tanadar muku magunguna kala daban-daban kamar su magunguna na gida da na waje. Akwai garurruka da sake-sake da saiwoyi. Sannan matsalar yaro na goye muna ba da magunguna. Ina mazan da suke da rauni waɗanda ba sa gamsar da iyalansu a yayin mu'amalar aure? A duk inda kuke muna iya turo muku saƙo. Saƙonku zai iske ku ne cikin aminci har inda kuke, ko kuma kai tsaye a tuntuɓe mu ta nambar waya kamar haka.
Mu je ɗan Ningi mai magani dakta. Dakta Safiyanu ba. Ku sha maganin Dakta Safiyanu yayi, mu sha magani mu kula da lafiya daidai. A sha maganin Dakta Safiyanu Ningi. Ki zo ka zo gun dakta, lafiya ta zo. Mata maza lalle jiki sai da gyara. Da sunanka Allah kaliki makaɗaici. Kai kake bayarwa nawa Gwanina, kai kake yin kyauta ka kara da maimai. Lallai Rabbi na roƙe ka ka haska.
Wannan kamfani namu ya tanadar muku kaya kala daban-daban. Akwai akwatuna, akwati mai taya irin na aure, akwai na tafiya, akwai kekunan ɗinki, akwai turame na daka, akwai kuma kwanuka na cin abinci. Muna sayar da kayayyaki makamanta irin waɗannan da na lissafa. Akwai kekunan ɗinki, muna sayar da su, muna kuma canji. Idan mutum ya zo da nasa, za mu canja masa. Akwati mai taya akwai sababbi, akwai sakon-sakon. Kuma muna yin adashin gata ga wanda ƙarfinsu bai kai ba kuma suna da buƙatar kayayyakin. Za ka iya ba da kayayyaki, za ka iya sa kuɗinka a mu yi ciniki da kai, ka rinka sa kuɗi muna rubutawa har zuwa adadin lokacin da kuɗinka zai cika, sai ka zo ka karɓi kayanka. Za mu sa receipt, za mu baka wani a hannunka. In ka kawo mana kaya za mu rubuta. Idan kuɗinka ya cika, za mu cire paper receipt ɗinmu mu baka kayan da ka siya, insha Allah. Ga masu sayan nesa kuma muna tura kaya a duk inda kuke. Ga masu sayan ɗaiɗai ko sari, maza garzaya Tawakkaltu Enterprises da ke kan titin Rimin Kebe, daura da Gama Plaza.
Wa ya san gobe banda Allah sarkin sarki, baya yin zobe sai ya baka a hannun dama. Wa ya san gobe? So cire nutsuwa yake ko a girmamawa kake, baya duban arziki ko a duniya.
Ya ake ciki? An ganta?
Da ƙyar na samu ganinta. Da ƙyar. Tana police station.
Police station.
Na yi wa DPO bayani ma yaya za a yi a kashe maganar. Ya nuna mun abin ya ci tara.
Bai shaida ka ba ne?
Ya shaida ni. Ka san idan mutum yana so ya nuna ƙwanjin kaki, to yakan murje idonsa ne ya nuna kamar ba sanayya.
Eh. Aikin ne ya tashi kenan.
Aikin ne ya tashi.
To.
Na tambaye shi me dalili?
Eh.
Ya ce wata yarinya, wai wani yaro ta kaɗe.
Eh.
Ko Mamuda sunan shi ko wane ne?
Eh.
Na manta sunan shi ne.
Shi ne aka yi mata wannan ɗaurin?
Wai shi ne 'yan human rights suka shiga ciki?
Eh.
Suka kawo case ɗin nan police station ɗin.
Ikon Allah. Yaron ya zo ya bangaji motar da ƙwarar kwana yarinyar nan ba mutuwa za ta yi ba, motar fa tuntsira za ta yi. Shi ne za a kakame ta je a kulle yarinya ƙarama. To wallahi mu ma mun ɗaukaka ƙara. Kwaran kwatsa mun ɗaukaka ƙara. Mu za su yi iskanci, a wannan salon iskanci ne. Ai wannan iskanci ne. Yaro zo ya bangaji mota, yanzu da ƙarar kwana yarinyar nan motar tuntsira za ta yi da ita mutu. Kuma sannan shine yanzu a zo human rights ce wai ga zance ga magana a kakaba karamar yarinya police station, in ba sai mun kai ƙara ba shege niki. Wallahi ɗaukaka ƙara za mu.
To kuma ka san shi kwamishinan ba wani jituwa muke da shi.
Ba namu ba ne. Ba namu ba ne. To kira IG ma.
Eh, shi ne nake da rapport da shi.
Kawai kira IG. Kirawo. Yaro ma ya zo ya kaɗa mota kuma sannan a zo a ce yarinya wai na ƙarya ne.
Hello IG. Lafiya lau.
Eh, honorable ne yake magana. A dama akan maganar yarinya ne. Okay. Kai ma ka gani? What? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La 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 la, Alhaji, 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 Alhaji.
Wa ya san gobe banda Allah sarkin sarki, baya yin zobe sai ya baka a hannun dama. Wa ya san gobe? So cire nutsuwa yake ko a girmawa kake, baya duban arziki ko a duniya kake, sai ya ajiye arziki ya ɗau talauci hakan.
Bayan da za ni shiru da zuba ido wannan abu ya tafi a banza, wallahi ba zai yi ba. Wallahi.
Gaskiya ka ne.
A ce ni za a wannan abun, ni wanda mu muka reni wannan jam'iyyar.
Ni shaida ne.
Muka kafa ta har ta karɓu har ta zama jam'iyya, sannan a zo a ce za a wasa mu ƙasa ido, wallahi ƙarya ne.
Haka ne, amma kamar abin da ka riga ka sani ne, siyasar nan ta gaji haka. Alhaji Isa, ka san fa yadda siyasar nan take, ta kuma gaji haka. Duk tsufan mutum, duk tsufansa, Allah wahid kawai zai gaya maka yadda. Amma dole kai mu'amala da maƙiyanka, dole kai mu'amala da masoyanka. Tunda Allah ya sa mun yi kicibis da maƙiya a ciki, to ko ai fushi ba naka ba ne. Fushi ba naka ba ne.
Alhaji Ɗalha, da mu aka yi gwagwarmaya aka kafa jam'iyyar nan, muka rene ta, muka busa mata rai har ta zama jam'iyya.
Haka.
Har mutane suka karɓa aka shigo cikinta. Muka kashe dukiyarmu.
Haka.
Sannan wai ni za a zo a yi haka, kuma ba su dubi la'akarin da ƴata take ciki ba.
Al'ada ce ta ɗan adam, Alhaji. Duk abin da ka kafa da kanka, to a zimmar ka cewa wani sai an waye gari wani ya zo ya ce baka iya ba, ba kai kai ba, ba kai ba ne, shine akan gaba. Haka al'adar ɗan adam yake.
To billahi lazi in suka yi wasa za mu fice daga jam'iyyar, kuma za mu fasa kwai. Zan mata tsinka gida. Billahi lazi sai na tona asirin komai.
A'a Alhaji.
Ba abin da ba zan faɗa ba akan abin da tsohon gwamna ya yi ba da kala da ya wallahi.
A'a Alhaji, ina roƙonka ne dai ka dinga sassauta zuciyarka, saboda fa likita ya faɗa cewa wancan lokacin da ka faɗi jininka fa ya hau. To kaga yanzu duk wannan abubuwan ka bi shi a hankali, kar ka tona asirin nan. Bai kamata mu tafi wata jam'iyyar ba, mu zauna a cikinta, tunda kowane rassa da kowace fula ta gidan ka santa, sai mu ruso ta ta danna uban kowa.
Amma fi sabilillah ba za a tausaya min ba abin da ya same ni. Dubi abin da ya samu mamana.
Me kuma ya ƙara samuwa da alhamda?
Alƙali fa cewa zai tura ta gidan yari.
Gidan yari kuma?
Gidan yari.
Akan wannan maganar? Me yasa ne suke manta halaka da irin gudunmawar da ka bayar ne? To amma ranka daɗe, me zai sa ba za ka yi alƙalin waya ba? Ya rubuta takarda a batta a hannun beli, in ya ta dinga zuwa gida tana kwanciyar ta, ran da ake buƙatar ta a kota a kai ta. Ko ya kake gani?
Wai ke wannan ƙawar taki me yake damunta, ba ta magana ne?
Wa wai wannan? Wannan ki ƙyale ta da abin da yake damunta.
Gaskiya ni sai na mata magana. Yar uwa, wai me yake damun ki ne?
Ke kuma ina ruwanki da ni?
Allah ya baki haƙuri daga tambaya. Ai ba ni na sa kika aikata abin da aka kawo ki nan gidan ba. Ba kira me zai ci gawayi.
Me ya shafe ki to dan Allah?
Dan Allah ina so ni ko in sani ke ku me ya kawo ki nan gidan?
Ya haƙuri, dan Allah, me ya kawo ki nan gidan?
Ciwon ƴa mace, ai na ƴa mace ne. Ikon saurayinki ne ya yaudare ki, ko kuma mijinki kika caka wa wuƙa, ko kuma kishiyarki kika ƙona kamar yadda ni ne.
Ko ɗaya babu. Saurayina ne ya yaudare ni, ya min sharri.
Imagine, kin ji wata sabuwa. Akan namiji kika aikata abin da aka kawo ki nan gida? Kin ganni nan, aure na biyu, ban yadda wata soyayya ta shiga cikin zuciyata akan sa ba. Amma ke gashi wai akan namiji haka ta faru da ke. Kamar Ilham ce ko?
Ilham ce mana, yar gidan Alhaji Isa Tafida.
Ilham fa kika ce, e gidan Alhaji Isa Tafida.
Ke! Me kuke a nan gurin? Tashi!
Ke kuma za mu haɗu da ke, ai bari mu je mu zubar da
Shige ku nan gurin.
Ina jin ka kana ban labarin shi aikin kace a Kurmi?
Eh, mun gama magana da labaran dama can ɗin, kamar cibiyar su ce ta can Lagos ɗin, kuɗin kenan. So idan muka je, ni kayan ne zan riƙa kula da su, kayan da in aka sauke kaya zan ware kayan namu na nan na ofis mu na arewa zan riƙa turowa, sannan kuma duk sati zan riƙa ba da report ɗin abin da kayan da na tura da kuma kayan da na karɓa.
Maganar da nake kira yanzu, abin da aka ce a jirgin ruwa, yaro ba ruwa zai shiga ba kenan?
Shi ne ai.
Tunda na san ruwan nan fa ana ce ban toroko yake yi.
A'a baba, ba ai in an ce maka baki ruwa, jirgin ai dama jirgin ruwa ne ke kawo kwantenoni na kaya ko? Duk kayan da suka fi ƙarfin sakawa a jirgin sama ai dama sai jirgin ruwa na kwantena.
Haka.
In aka kawo kuma jirgin ruwa ai faka ake a bakin ruwa. Ko a sauke kwantenoni ba shiga zan yi ba.
Ba shiga za ka yi
Injina ne, mashina ne suke sauke kwantena su kawo inda za ku aje, iyakaci kawai a buɗe a ware kayan, kowa ya ware kayan, a ware kayansa da takarda da komai. To dama Isiyaku mun riga mun yi magana da shi, zai tura mu, zai ban account number shi an aje duk abin da kuke buƙata da ma wanda ba ku buƙata da riƙa tura ta wajen ta hannun Isiyaku. Duk da dai baba kai ka sai account ɗinka ya samu matsala, ban san yaushe za ka gyara shi ba, ya kamata ma ka gyara, bai kamata a ce wani na waje riƙa jin cikin mu ba.
A'a, ni fa ko yanzu in ka shirya gobe da safe muna iya zuwa bankin. Dan wani abu za a sa na sani su ce in ƙara dangwala hannu, tunda ai ka san ni dangwale nake. In na ƙara dangwala hannu sai a tashi akawun ɗin.
Kafin in dawo, Maryam ta rubuta duk abin da take buƙata na makaranta. In ta baki kiyaje, in na zo sai in ga asalin list ɗin.
To ni wai in ka tafi yaushe za ka dawo?
Ke tsaya da Allah. Shi ɗa namiji duk inda ya tafi zai dawo gida. Mace ce ake matsoron ta nisa in ba aure ya kai ta ba. Kawai ni wannan lissafin da kake ka fara aikin ne? Habu.
Baba kana ji?
Ka ji tsoron Allah ka riƙe amanar yaron nan. Baka fara aiki ba ka fara wane ne ya kawo lissafin sa waye?
A'a, ai ya ce zai bani aron kuɗi. Aro ya zai bani aron 250,000. In sallame ku, in sallame gida da sauransu. In ya so yi aro, in na je can sai ya riƙa cirewa a albashi na. Kaga kenan ina da aiki mai tsoka a can.
250.
Haka muka yi da shi. To kaga duk wanda su nake in sallame ku da abin da za a dan sai a dan sai a aje kafin ƙarshen wata yayi.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Allah ya maka albarka.
Amin ya rabbi. Amin.
Shikenan sai ka dawo.
To ba damuwa, ba damuwa. No, zan fita ne, zan je in karɓi kana. Akwai ɗinki da na bawa tela. Na bashi ɗinkin kaya kala biyu.
Ni ma ai na ga ta wanda ka aiko min da ɗinki. Allah ya saka.
Amin ya rabbi. To.
Labai ya aiki?
Alhamdulillah.
Ai na yi mamakin samun ka a gida.
Ka san yau ba ranar aiki ba ce. Da ka ƙara wasu mintuna ba lallai ka same ni a cikin gida.
Gaskiya ne. Allah ya taimaka.
Ina jin ka.
To, Labai na zo akan maganan yarinyar na ce wanda kake shari'a a kanta.
Wai dama 'yarka ce?
Ta ciki na kuwa. Shi ne na zo in same ka, ina so ina neman wata alfarma.
To Allah ya sa ba ta fi ƙarfi na ba.
Dama so nake wai a ba da ita beli, saboda na farko yarinya ce, na biyu ya mace zamanta a nan wajen ina ganin kamar ba daidai ba ne. Shi ne ce to bara mu zo mu shiga babbar babbar alfarma muka zo wajenka.
Tun a zaman farko lauyanka ya kamata a ce ya yi wannan magana, bai yi ba. Kaga kuwa Ba zan iya ba da ita beli ba a daidai wannan lokacin da ake.
Da an ɗan daure dai an duba abu. Da zan taho ma na ga wata mota a nan tsakar gida, ce ko ta mai gida ce?
Mota ta ce.
Allah sarki. To in ba da ba gobe prosecutor zai same ni ma sai ya zaɓi guda ɗaya a kawo. Ita wannan sai a dinga kai yara makaranta.
Alhaji Tafida, wannan motar da kake gani ta ishe ni in je kotu in dawo gida, in yi zirga-zirga ta, sannan kuma a ɗauki yarana a kai su makaranta.
Na ga ba wai wani abu ne saboda zaman tare ko wajen alwala gona su da dama.
Haka ne, amma ka yi haƙuri, za ka iya tafiya.
Na gode.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai.
Barka.
Muna lafiya?
Lafiya.
Madalla. Kai ne kake son gani na?
Eh, ni ne.
To sai dai ban waye fuskar ba gaskiya.
Haka ne, gaskiya baka san ni ba saboda ban ma taɓa haɗuwa ba. Yanzu ma kuma wata buƙata ce take tafe da ni, shi yasa na zo neman ta gurinka.
To buƙata kuma yallaɓai?
Sunana Sabo. Amma cikakken sunana shine Umar Sadauki. Ina zaune ne a unguwar Mai Masabaha Quarters. Ni ne saurayin yarinyar nan Ilham, wacce kai sanadiyan zuwanta gidan gyaran hali.
Yanzu kana so ka ce min ka zo ne domin in janye kenan akan maganar katsina da ita?
Babu mamaki dan ka zaci haka. Domin a yadda kake da yarinyar nan Ilham, duk wanda ya zo gurinka akan maganarta, ɗauka za ka yi alfarma ya zo nema mata. Amma ni Umar Sadauki, saɓanin haka ne.
Alhaji, ka banni kaina da gungune, da Allah ka gaya min me yake faruwa, me yake tafa da kai.
Ina nufin ban daɗe da haɗuwa da ita ba, kuma na yi ƙoƙari na ƙulla soyayya tsakanina da ita. Saboda haka ina so ka gane wani abu, ban da alaƙa da shari'ar da kuke yi kai da ita. Buƙata ta ce kawai ta kawo ni gurinka.
Ina sauraron ka.
My man, abin da nake ƙoƙarin yi kenan ka katse ni. Ya kamata ka yi haƙuri, ka bari na mutu sannan ka binne ni. Shekaru 5 da suka wuce, a wancan lokacin mahaifina Alhaji Sadauki babban ɗan kasuwa ne. Alhaji Tafida shine babban yaronsa kuma shine wanda ya fi amincewa da shi, tare suke gudanar da harkokinsu. Saboda amincin da ke tsakaninsu da mahaifina, idan ya ba shi shawara baya tsallake ta. Don ganin akwai babbar alaƙa a tsakaninsu, wata rana kwatsam ya samu mahaifina da wata magana.
Yawa to Alhaji, na kammala, ina sauraron ka.
To Alhaji, kamar yadda na nema bayani ne, kayan nan sun iso daga China.
Masha Allah.
Kuma a dukkan alamun mutanen nan kamar duk sun kwashe kayan. To shi ne ke ganin cewar da za mu je mu siyo kayan nan, to insha Allahu za a samu fita.
Hakan ma yayi, kamar nawa ne kake ganin za a bayar a karɓo kayan?
Eh, ina ganin kamar miliyan 5 insha Allahu aka bayar muka siyo kayan, to za a samu wani abu.
Alhaji, magana fita kuma fa?
Eh, kamar yadda na faɗa, idan muka siyo, in ya so mu sai mu ɗan karya farashin. Insha Allah za ka ga mun yi ƙoƙarin saidawa kuma mun samu alkhairi mun fita daga ciki.
To masha Allah, zuwa ranar Litinin zan ba kuɗin sai a je a yi odar.
To shikenan. To na gode. Na gode. Allah ya kai mu.
Mahaifina ya amince, ya ɗauki kuɗin da ya buƙata ya bashi har tsawon naira miliyan 10. A ƙarshe mahaifina da ya ji daɗin al'amarin ya ɗauki naira miliyan 5 ya bashi kyauta. Haka suka ci gaba da wannan alaƙar, abubuwa suna ta bunƙasa.
To amma wace irin harka ce wannan aka yi?
Harkar sababbin wayoyi ne wanda suka karɓa a ƙasar nan. Wata rana sai ga su da wasu baƙi har ofis inda suka samu baba suka masa bayani. Suka nuna masa ana buƙatar kuɗaɗe masu yawa saboda wasu injina da ake so a shigo da su domin su bunƙasa harkar. Suka ambata masa kuɗi kimanin naira miliyan 200.
Haka mahaifina je banki ya aro kuɗi masu tarin yawa bisa yarjejeniyar cewa lokacin da suka yi da shi in yayi zai maida musu kuɗin su. Ya zo sa a harkar ya sayi hannun jari, aka ci gaba da harƙalla. Bayan wasu 'yan shekaru mahaifina ya nemi Alhaji Tafida tare da abokansa ya rasa. Kuma gashi a wannan lokacin banki lokacin da suka yi zai maida musu kuɗin su yayi. Babu yanda mahaifina zai yi, haka ya haƙura. Duk kadarorin da ya mallaka a wannan duniyar haka ya sai da su, sai gida ɗaya muka tsira da shi wanda muke ciki yanzu. Ba a daɗe ba mahaifina sai samun labari ya yi cewar Alhaji Tafida ya buɗe wani sabon kamfani da sunan wani. A wannan dalilin Alhaji Tafida ya zama shahararren mai kuɗi. Mahaifina da ya bi diddigin a inda aka kwana akan maganan kuɗinsa da ya basu, Alhaji Tafida ya bi malamai suka rufe wa mahaifina baki. Wannan ta sa ciwon zuciya ya kama mahaifina, kuma wannan shi ya zama ajalinsa har ƙarshe.
To amma kai in tambaye ka, kai na ka samu wannan labarin?
Mahaifina ya sanar da ni komai kafin ya rasu.
Alhaji Sabo ko Malam Sabo kace ko? Ni yanzu me ya alaƙa ta da wannan labarin, ko kuma me kake so ma game da wannan labarin da kake bani?
Ina so ka taimake ni wajen samun damar ɗaukar fansa a kansu. Saboda ni na riga da na kafa ɗan ba, domin har na kama zuciyar 'yarsa Ilham da soyayyar gaibu ta ƙarya.
Kuma kai yanzu baka da wata hanyar da za ka rama sai ta wannan hanya?
Ba ni da wata mafita face haka a lokacin da mahaifina yake da rai. Babu abin da ya fi ƙauna a duniya tamkar kasuwancinsa. Raunin mahaifina ɗaya saurin amincewa da mutane, wanda kuma wannan raunin da shi aka yi amfani aka cutar da shi. A yanzu kuma a halin da ake ciki, Alhaji Tafi da ba shi da wani abu da yake so sama da yarsa da kuma siyasarsa. Bukata ta shine na rama abin da yi wa mahaifina bayan na tsiyata shi, kuma ina so ya mace a gadon asibiti kamar yadda mahaifina ya yi. Sai gashi kuma kai cikin ƙanƙanin lokaci ka lalata masa abin da ya fi so, wato siyasarsa. Saura yarsa. Tabbas idan kai alƙawari ka sa min hannu, ni kuma na maka alƙawarin baka kaso mai tsoka daga cikin abin da zan samu.
Amma gaskiya Sabo ka yi kuskure.
Shadow Production.
Aiwa. Dodar for women na mata shine mai sitirta mata. Dodar for women na mata magani mai gyaggyara mata. Ni'ima ke ƙara wa mata. Uwar gida matsalar gida kau mai sa amarya zama gida lau. Dodar yanci na mata, dodar takama na mata, dodar gadara na mata, dodar mai saita mata, dodar mai canza mata, uwar gida ga magani na mata. Dodar for women da daɗi, dodar sa maza da kauli. Uwar gida na da amarya ga warakar matsalar ku ta zo. Dodar for women na sanyi mai sa mazaje kyauta da nauyi. Da ke riƙe naki dodar komai kike so ki sa shi zai yi. In dai kin riƙe dodar for women ba ke babu bulayi. Maganin ingancin sa yayi, in kika sha zaki ga sauyi, sa mai gida rawa da juyi. Ki sha maganin da za ki ji kin dawo mace daldal. Ka sai mata maganin da za ta sa dariyar ka kyalkyal. Ingancin maganin mu yayi natural ke kawar da sanyi. Dodar herbal medicine an shaida maganin ku yayi. Dodar for women ko yayi. Dodar for women da daɗi. Dodar sa maza da kauri. Uwar gida na da amarya ga warakar matsalar ku ta zo.
Wa ya san gobe? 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 Wa ya san gobe?
Shin ta ina za ta bullo? Wa ya san gobe, wanda yake sama ko zai zillo? Wa ya san gobe, wanda yake ƙasa ko zai kai ƙolo? Wa ya san gobe, inda da ranka ka sha kallo? Wa ya san gobe? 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 Yau kaɗai tilo gare ka, gobe san ba ta hannunka, ɗaukaka ko matsayinka, ko kuɗi ko ahalinka, lokaci zai sa su barka, zamani mai ajewa da ɗauka, wa ya san